Da ke za a je sannan kuma a isar, idan babu ke tilas ne a mayar. Sallah, azumi, katangar nan biyar, kuma gare mu kin zamo gam ne dakatar.
Na dace san ki ne sannu farar uwa, ilahi azimu haka yake faruwa. Kirji zai fashe da san ki mun garkuwa, kana gare ni umma kore duk damuwa. Ina ma akwai wurin da ake saduwa, ko baki kike na ganki muna zantuwa. Cikin zuciyar ka kin zamto mun kawa, a duk lokuta tunanin ki yana zuwa. Na rantse da Rabu mai busan rayuwa, idan ga ki umma bana neman uwa, domin ga uwar mu mai ƙara nutsuwa. Baitocin yabo gare ki yake wanzuwa. Na mutu tuntuni cikin ƙaunar gimbiya, mai nisa akan tafarkin zinariya. Wada za ku nemi lasfika kunjiya, kunne mai jiya ku dan zani wurin giya. Ku bar dagiya ta hanyar yin ƙarzafi, domin inda umma dole na san zarafi. Dama za ku bar ni kun ga hakan za ya fi. Ina matuƙar ƙaunar 'yar kashifi. Idan za ku ce ƙwarai mu ba ma shiru, ku yo furuci akan Zahra mu yo zuru. To in haka kun kaso mu mun tunzuru. Ɗan ke batu a ne gun Jafaru. Umma ki duba yanayin da muke ciki a yau, an ɗaukar kata a hanya tuni an kakau. Gurbata ta rayuwa mun yasar da kyau, a san zuciya muke tafiya duk a yau. Kidnapping na 'yan ƙananan yara ake, da shi har talaka kokawa duk muke. Da jinin kanmu ya zamto mana jiki, jinin mu ne yana ta zuba ba haki. Uba sai ya kashe ɗana ya kashe uba, fyaɗe kana cin zarafi ne kan gaba. Ki dubi ga rayuwar mata ja gaba, mun duba ki manna ɗauki 'yar shugaba.
Tsadar rayuwa muna a cikin damuwa, abincin mu ya yi wuya ummi har ruwa. Umma cewa Rabu mai yi mana afuwa, don mun gane kuskuren mu muna cutuwa. Ummi ni wani giwa ya wadatar da ni, barewa na kai yara ta wani. Ya ce sitiran mu kin zama mana magani, ki duba domin ki ne muka yo sansani. Mun san ke.